Kishiyata. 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 Kishiyata.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, Diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Gaskiya wannan auren kwata-kwata bai yi armashi ba. Biki sai ka ce bikin wacce bata da wani galihu?
To, uwarta ta ƙi gayyato kowa. Ƙarshe ma cewa ta yi duk wanda ya zo mata biki Allah ya isa. To tun da shi angon dama ba mai son biki ba ne ba, sai a gangan a kai ta ba kawai a yi addu'a.
To gaskiya Alhaji, ni dai ba zan ɗauki wannan abun ba. Zan kira yaya Hanna a waya yanzun nan ta taho min da ƙawayenta da abokanan arziki su zo duk mu haɗu mu je mu kai Nabila, amma a ce biki sai ka ce ana zaman mako, ai ba zai yiwu ba.
To na ce wa 'yan uwana ma duk wanda ya gayyato mun mutane ban yafe mai ba. Saboda kar ki sake ki gayyato mun kowa. Kuma waɗanda ma suka zo bikin duk na kore su. Kin cuce ni. Kin raba ni da 'ya'yana, kin raba ni da mijina. Sai da kika yi kutun gwila da 'yata ta auri wannan matsiyacin, ga irin auren matsiyacin nan.
Ke ta bawa. Mai raba ta miki komai ba, baƙin ciki ke kika cusa wa kanki, don haka ke zai dama.
A'a. Haba Alhaji. Wannan ai ba girman ka ba ne. Hajiya, wallahi kin dai kiki yadda ne. Amma ni gaba ɗaya babu mugunta a cikin zuciyata. Wannan abun fa ya faru ne kawai sanadiyan kaddara. Kawai Allah ne ya kaddarta Husna ta koma can gidan, ni kuma in fito in zo nan domin in rayu da mijina rayuwa ta har abada.
To kin ji dai. Kin ji magana irin ta manya.
Alhaji, me ya haka? Hajiya, ki yi haƙuri don Allah.
Ai ba za ta taɓa fahimtar ki ba. Tunda ke kika sa na dawo da ita gidan nan, kuma wallahi ba zan sake ta ba.
Ke da Allah can ki min shiru. Wallahi ba abin da zaki zo min da shi har abada in yadda da ke, munafuka. Kar ki kuma shiga hurumina.
Tabawa. Allah ya kiyaye. Ni zan je in samu Nabila in mata nasiha, sannan daga nan zan wuce wajen mitin da za mu yi na jam'iyya, in mun gama na dawo.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Lantana, yanzu duk maganar da na faɗa miki akan cikin nan ba za ki haƙura ki bar shi ba. Ki ko tsoron lafiya ki ba ki yi idan kika sha wannan maganin? Ki haƙuri Lantis, kar ki hana bawan Allah zuwa duniya.
Ki tuna da irin jimawar da kika kina jira. Idan kika gode wa Allah ta hanyar butulce mai, zaki da na sani.
Raliya, na tsani Safiya. Na tsane shi.
Ko ba kya son Safiyanu, amma kina son ɗanki. Domin shi jininki ne, kuma ba ɗan Safiyanu ne kaɗai ba, ɗanki ne ke.
Na tsani Safiyanu.
Ki haƙuri. Ki haƙuri don Allah. Ki haƙuri. Ba na son kina kukan nan, ki haƙuri. Ki haƙuri.
Mi wa annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. To, Muhammad, yanzu dai ka shiga sahun manya. Sai dai abin da nake so da kai, ka riƙe amana, ku zauna lafiya.
Insha Allah, Umma.
Sai dai mutum mai ilimi kaman kai baya buƙatan nasiya mai yawa, saboda ka san abin da Allah ya ce baya so, ka san kuma mai kyau. Ya zama dole in yi maka tuni guda ɗaya.
Ai Umma, a matsayinki na mahaifiya, duk da dai kun sa ni a makaranta, kun bani ilimi, hakkinki ne ki ajiye da ni da iyalina kuma ku ki mana faɗa saboda rayuwa.
Ni dai ina so ka tuna irin ƙoƙarin da iyayen Nabila suka yi maka, yanda suka saka ka a cikin wannan arziki, suka mallaka maka ‘yarsu wanda suka yi mata tarbiyya, sannan suka mallaka maka arziki. Gashi a dalilin haka ni ma har na shiga ka canja min gida. Dan Allah, kan na ji, kan na gani, ka riƙe wannan yarinya Nabila amana.
Insha Allah babu wata matsala, ba za ki same ni da saɓa wani abu ba insha Allah.
Nabila, ke kuma ki riƙe mijinki amana.
Insha Allah, Umma.
Domin babu inda aljanna ta fi samuwa ga 'ya mace kamar gidan mijinta. Saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi, domin ya ce duk macen da ta mutu miji yana yadda da ita, to wannan ta samu aljanna mai sauƙi. Yaddan miji kuma yana samuwa ne ga yanda mace ta yi masa biyayya da taimaka masa wajen kare dukiyarsa. Kai kuma matan aure ba baiwa ba ce, abokiyar zama ne wanda ake tausaya mata wajen zamantakewa. Don haka wahala da jin daɗin da ke cikin gida duk tare za ku sha.
Mun gode ƙwarai da gaske Umma, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Amin ya Allah. Wato ni ma ina godiya, sannunku, Allah ya ba ku zama lafiya.
To kai dai yanzu kaga duniya makaranta ce. In za ka yi hankali a ce yanzu ka yi hankali. Idan baka yi hankali ba yanzu ban san lokacin za ku yi hankali ba. Abu na ƙarshe da zan gaya ma shi ne, duk ranar da ka sake ka sake shiga birsin, to ina tabbatar maka da cewa ko sun yi ne sakin ka, ni zan ce su baka a can, dan ba za ka dawo gidan nan ba.
Ha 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 ba yaya. Yaya hannunka zai riɓe ka yanke ka. Ni ba zan yi alƙawari in ce ko ba zan ƙara rashin ji ba. Dole ne wata rana zuciya a tunzura ni ne wani abu in kai ziyara in dawo.
Kai, idan ka sake mai min da irin wannan martanin, wallahi zan shara mamaki. Wawa kawai mara kunya.
Sorry sir.
Kai, an gaya maka wasa nake ne?
Ha ha ha. Na ce ka yi haƙuri. To, na ce sorry. To, me zan ce?
Ka faɗa da Hausa.
To, Allah ya baka haƙuri. Ko da Larabci ci ma kake so, sabaran ya aiki.
Kai kuma na zan ce yanzu ‘ya'yanka ka tattara suka ba mai aiki ta kula da ta riga kula da su. Kai yanzu kana ganin haka yayi?
Eh wallahi. Saboda haka hankali na zai fi kwanciya. Saboda matan na santa kuma na san halinta.
Tun na kasa gane wannan abin. Ka ɗauko ƴaƴan ka kawo su gidan nan, abin bai yiwuwa. Ka kai su gidan abokinka, nan ma abin ya kasa yiwuwa. Yanzu kuma gashi nan ka danƙa sa hannun mai aikinka. Ya tabbata kenan mata ka ba ta iya riƙe maka su ba ko?
Za ta iya riƙe su, amma ni gaskiya bana so ne mata dole.
Tsoron take ji kenan.
A haba, ta yaya za ta tafi ƙarfi na?
To gashi na Emmanuel ya ta nuna tsoron na ta kake ji?
Ta ɗin banza tafi ƙarfi na, ai bata isa ba.
To me yasa baka sake ta ka aure wata ba? Me take ta kama da shi?
Ni fa yanzu bana son magana saki yaya, saboda gaskiya na yi ɗaya na ga yadda abin ya zama mun. Saboda haka yanzu kowace irin mata nake da ita, to gara in haƙura kawai in zauna da ita ya fi mun sauƙi.
Kai dai kawai ka ce dai tsoron ta kake ji. Ai Jamilu, barin gaya ma, ka kuskuren da kai na sakin Mero ba ƙaramin ganci kai ba.
Kwa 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 ko ni ba zan wannan kakka gajancin ba. Kya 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 mere yar aljanna. Kya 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 yarinyar kirki.
Kai, kar ka sake mun magana idan ana mun magana. Yaya, idan za ka yi magana ko kuma za ka yi faɗa, ni gara mu rinka magana ni da kai kawai. Amma wannan yaron kana magana a gabansa sai je ya rena ni.
To baba, da ke ni na ma faɗa a gaban mutane. To tunda ka nuna na kafi ƙarfin in ma faɗa a gaban mutane, bari in ƙyale ku. Ka ji ko? Shikenan, ga ka gashi ku ci gaba. Ni na tafi.
Kya, ina neman wata alfarma. Yaya, kya kya kaga kya ni da kai tamu ta zo ɗaya. Ko me zan ni da kai muna daidaice. So nake ka kai ni kasuwa, ka kai ni shagonka. Idan ina samun taro da sisi zan shiryu, nutsuwa za ta zo min. Kuma daga nan kaga ina samu sai in samu wata sadaka yalla ko shuwa arab ne baru da ita.
Kaga, idan kana so kai ka shago kai aiki, to sai ka yarda da sharuɗa na, sai mun zauna ni da kai mun yi rubutu, ka yarda da dokokin da na saka maka, sannan zan kai ka shagona.
Eh, na yarda. Ba amma duk ma matan ofis ɗinka duk sai an sallame su.
To shikenan, na fasa kai ka shagon. Na ruwanka da su to? Eh? In za ka yi aikin ka, ka zo ka yi aikin ka, ina ruwanka da mata?
Hankalinki ya kwanta Mero, kin aurar da yaki.
To ba dole hankali na ya kwanta ba. Inda ba dan aure ba, babu abin da zai raba ni da Nabila a cikin gidan nan. Saboda ita kaɗai ne take bani farin ciki a cikin gidan nan. Amma dole ne, saboda gidan aure ta tafi.
Allah sarki. To yayi daidai. Amma kin ga inda maganin nan ya karɓe ki kuwa? Bayan kyau da jikinki yake yi, fata ki har wani sheƙi take yi.
Alhaji kenan.
To shi kenan, ni na yi gaba.
To sai ka dawo.
Madalla.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala.
Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi infection gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo, lakabin ɗan Barna shi ma in kiyata ne. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government, kuma a jihar Kano, wato ta Dabo Tumbin Giwa, garin zaɓaɓɓen gwamna na mai adalci, wato Abba Kabir Yusuf. Ina ƙaro miƙo gaisuwa a gare shi. Wasu idan suka ga gani ɗan yaro ƙarami kuma ina yaɗa wannan babban magani na HIV, sai su yi mamakin haka, domin gadon gado ne a ɓangaren mu. Kakan sarkin aska Abdullahi Hassali shi ya gadar mana da shi. Muka gaje shi ta ɓangarensa, muka ƙara samun gadonsa ta ɓangaren iyayenmu. Wanda yake garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV wasu sukan tallata shi ne don neman suna, har ma wasu daga cikin masu neman suna a ɓangaren maganin suke canza wa maganin kala da kamanni. Wasu sukan canza masa kamanni har ma su canza masa kala. Allah cikin iko nasa babu wanda zai sarrafa maganin HIV ya koma baƙi kamar wannan. Kowace kala masu launin canji sukan canza shi, amma kamar wannan ya koma baƙi baya koma cikin ƙaddara ta Ubangiji. Wasu daga cikin jama'a maza da mata sai su yi ta mamaki idan suka je wani guri suka karɓi maganin HIV bai musu ba, kuma suka dawo gurin mu suka karɓa ya yi musu, sai abin ya ba su mamaki. Wannan Allah ya halicce da jini AS, wato mai cutar sikila. Idan ya sha wannan maganin abin zai ba shi mamaki. Cikin hanzari da sauri maganin idan ya ratsa jininsa da ɓargonsa ya masa amfani, jininsa yana komawa AA ne da yardar Allah. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, duk girman mutum mai cutar sikila ko ta gadon gado ce, idan ya sha shi cutar tarihi take komawa. Abin sadakarsa ₦5,000 ne. Amma daga cikin masu ɗauke da wannan cuta ta sikila, wani daɗewar jinyar a jikinsa takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa gidan Maryam.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Muna na ƙasar Chaki muna garin Jammena unguwar Gasi daidai Asambu.
Waɗanda suke can ƙasar Ghana muna nan a garin Kumasi daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i akramakallah shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa.
Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa a karmakallau.
Ya yi hotel Iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zurot SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Dama na san za ku dawo. Ai kuskuren da aka samu ba daga mu ba ne. Daga ke ce. Mijin ƴarki ƙarama da aka yi auren ta kwanan nan, shi ya hana mu sikat. Saboda jama'a ta sun je wajen, sun zo, sun kawo mun ƙara a kan shi.
Yanzu Habu Humaira har ya isa ya hana aljanu sakat?
Ba daga shi ba ne. Ayoyi da sunayen Allah da yake kira su ne suka hana mu sakat.
Kai ɗin ma Zumbo?
Ni ɗin waye ubana? Ai idan aka ce Allah, magana ta ƙare. Ke, bari ki ji, duk kauta hanyar da muke yi, mun san gaskiya, ba ma iya yin komai sai da yardarsa. Domin kuwa, ko da mutuwa ce za ta shigo nan, kuma sai mutum ya manta da shi, tukunna muke iya samun galaba a kan shi. Ba mu da wayo, ba mu da dabara, tunda za mu mutu. Da a ce muna iya yi wa kanmu komai, da ubana bai mutu ba, kai uban ubana ma bai mutu ba. Ai duk wayan mara kunya da azalimi da mugu duk shirme ne, tunda ba zai iya kan kansa komai ba, tunda ba zai iya hana kansa mutuwa ba. Ni Zumbu, ni Zumbu, ba na tsoron kowa sai mutuwa. Ita kaɗai ce za ta iya shigowa cikin bukkan nan. Duk sihirin da yake cikinta da tsatsuba ba tare da na hana ta ba. Ke za ki faɗi abin da ke so. Mu aiki ne namu.
Yanzu Zumbur, me ya kamata a yi kenan? A kashe ta kawai. Shi kenan ma haka ya yi.
Kuɗin kisa daban yake da na komai a wajena. Za ku ba da miliyan 7. Ku je gida za ku tare da gawarta.
Miliyan 7, Zumbur? Ai ni gaba ɗaya kuɗin da na zo da shi ba su fi miliyan 3 ba, kuma 'yan uwata ce ma ta bani.
Babu ruwana da yadda kika samu kuɗinki. Idan ba miliyan 7 ba, a tashi a tafi, a je a sako shiri. Ba na kisa sai da miliyan 7.
Kin ji wata sabuwa kuma, Bulki.
Na ji yaya. Ki tashi mu tafi kawai tun da muka yi niyya sai ta bar duniya.
Lantana, lafiya? Jikin ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu ba zan kira. Gashi dare ma yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Lantana, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko bacci yake ya tashi tashi mana. Sannu Lantana.
Raliya, ya dai lafiya na kake kira ni? Baki taɓa kira na a irin wannan lokacin, me faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ga ina zuwa, ga nan zuwa insha Allah. Ya jikin nata?
Da sauƙi. Kai ne mijinta?
Kishiyata.
A'a, ni dan uwanta ne.
Ok, to ka gane? Ka biyo ni ofis, akwai magana da zamu yi.
Ina zuwa.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Lallai Jamilu ya raina min hankali. Kenan ɗazu ashe ba mafarki nake yi ba? To ina je da wannan tsohon daren?
Miscarriage. Kuma gaskiya mahaifarta ce ba ta da ƙwari. Dai yanzu matakin ma da ya kamata a ƙara ɗauka, in dai har ta samu wani cikin, dole sai ta samu cikakkiyar kulawa. Don haka dole sai ta taƙaita zirga-zirga, idan ba haka ba shi ma cikin ba zai zauna ba. I'm sorry, a yanzu haka duk wata kula da ya kamata a bata, ana bata. Don a yanzu ma ana can ana mata wankin ciki.
Wankin ciki kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
I'm sorry.
It's okay, doctor. Ba komai. Na gode. Sai an jima.
Okay.
Raliya, wallahi Allah ban zubar da cikin nan ba. Allah ne shaida. Na san dai na yi yunƙurin zubar da cikin, amma ban zubar ba. Wataƙila Allah ne ya hukunta ni akan niyyar abin da nake son na aikata. Raliya, sai da cikin nan ya zube, na ji na fi kowa baƙin cikin fitar cikin nan. Kamar na yi amfani, na yi asarar wata dama da Allah ya bani. Kamar na tafka babbar asara. Kamar ba zan ƙara samun wannan damar ba.
Allah mai iko, wato duk abin da ke cikin zukatanmu Allah ya sani. Shi yasa gaskiya gwara ki fara istighfari. Kar Allah ne ya fushi da wannan niyyar taki.
Ai ya zama dole Raliya. Ai tun jiya ma na fara. Allah ka yafe mana kurakuranmu.
Subhanallah. Kai. Subhanallah. Team miss call.
Wai kin san jiya kina cikin halin nan na kira Safiyanu ya fi miss calls 5 amma bai ɗauki ko ɗaya ba. Wai kin ga yanzu shi yake kira na sai yanzu.
Ke ce dama biki san halin Safiyanu ba ai. Shi fa bai san kowa ba in ba kansa ba.
Ai fa da shi kaɗai muka dogara da sai dai ki mutu.
Assalamu alaikum. Sannu, ya jiki?
Ciki da sauƙi alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Salma, akwai matsala fa. Duk ayyukan da nake wa Jamilu kwana biyun nan, gabaki ɗaya ba sa kama shi. Anya kuwa aikin bakar ashana yana yi? Kin san fa an ce duk bokayen da suka iya duba, to ba su wani ƙware a aiki ba.
Yauwa. Ina ga yau ko ni ko kai. Tun da aka haɗa baki da kai da Lantana aka zuba mun da cikin ɗan ciki na aka zuba mun da shi. Wallahi ba zan yadda ba.
Kai me yasa baka da hankali ne? To barka jin ga maka duk tunanin da yake cikin kanka ni ba shine a cikin tunanina ba. Ka gane?
Amun ta'annaci, ai mun ta'addanci amma kira ni mahaukaci? Saboda ka gani haka haka zaka kira ni mahaukaci? To shikenan. Tun da ka faɗa haka yanzu ba magana ba za mu ba duka ba za mu ba amma hukuma ta raba mu da kai zaka ji kira.
To ai abin da baka sani ba shine idan za ka yi hukuma sai ka tanadi ƙwararan hujjoji masu nauyi wanda za ka kare kanka da su a can gurin. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa ba dai iddar Lantana kake magana ba, iddar Lantana yanzu ba a kanka take, ta sauka a kanka, ballantana kai wata burga. Saboda haka ya kamata ka sani. Lala mala, lala ban gurku.
Okay, shiyayyen abu ne. Tunda haka san mata gama idda, haka san wannan ko? Za ka amsa kira.
Okay.
Fito ki. Iska masu yin rage al'umma Muhammadu Rasulullahi. An haɗa baki da ke an yi kisan kuma kin zo kin mutane zuru-zuru a nan wajen. Lantana. Lantana. Sai da ku haɗa baki da wannan ɗan iskan kuka zama min da ciki na. Ɗana da nake alfaharin zai zo duniya in samu magaji kuka zubar.
Safiyanu, ba haka bane, kar ka yi wa wannan lamarin mummunar fahimta. Ba zubarwa ta yi ba wallahi.
Kina da gabara ki mutane shiru. Ni akwai abin da za ku gaya min ne? A wannan harka akwai ɗan iskar zai kawo ta magana ta gindaya in gane cewa wannan abun wai ba wai ga abin da kuke so ku gyara shi in ba zuwa ciki ba uban me aka zo aka yi a nan gurin? Waye bai san nan gurin ba? Abin da nake alfahari da shi ku zubar? Ila ila ba wanda ya shiga tsakanina da ku wajen ɗaukan mataki akan wani abu na ga wanda zai hana ni.
Safiyanu, ka daɗe ba kai abin da za ka yi ba. Ai tuntuni na dawo daga rakiyar duk abin da za ka yi.
Har ma kin samu bakin magana ma. Har ma kin samu bakin magana. Idan kika ƙara magana sai na dalla miki mari. Zan fesa miki mari kika ƙara magana.
Safiyanu, kamare ta. Ita kuma me ta maka? Idan mari ne ma ai ni za ka mara tunda ni na yi maka.
Ai ukubar da na tanadar miki wallahi ta musamman ce. Muddin kika fito kika same ni za ki ga ukuba ta musamman. Sannan ki sani iyayenki sai sun ji wannan maganar. Tiryan tiryan suna tafi har gabar na gaya musu abin da kika yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marché de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma Garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Ku zo, Alhikima ce za ta ba ku magunguna kyauta akan kowace irin jinya da kowace irin larura a daidai wannan lokaci da muka faɗa da izinin Ubangiji. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Cibiyar Alhikima ce wacce ta shahara a faɗin duniya, musamman wajen ba da magunguna akan larurorin al'umma, kuma al'umma su yi fatan alkhairi da godiya sakamakon waraka da ake samu. Domin faranta wa al'umma, musamman masu ƙananan ƙarfi wanda suke fama da cututtuka kuma ba su da damar siyan magani. Wannan cibiya ta Alhikima daman a duk shekara tana ware wasu lokuta wanda take raba magungunan ta kyauta fi sabilillahi ga waɗanda suke fama da cututtuka kuma ba za su iya siyan magani ba. Wannan cibiya alkhairanta ya faɗo cikin Adamawa, musamman cikin garin Jimeta, inda za ta raba magunguna ga masu larurori kala daban-daban kyauta ba tare da kuɗi ba. Ina miƙa gaisuwa ga zababben gwamnan jihar Adamawa, kuma ina miƙa gaisuwa da girmamawa ga mai martaba Lamiɗan Adamawa. Cibiyar Alhikima za ta zo cikin garin Jimeta a ranar 15 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki ta 2023, wanda shine zai kama ranar Talata. Mutanen da suke Jimeta za su same mu a Jambutu Bypass kusa da Endrom, kuma za mu yi tsawon kwana 5 muna ba da magungunan mu kyauta ba tare da kuɗi ba insha Allahu Rabbi. Dama ce muka baku wanda in ka zo kawai rigista za ka yanka ta cibiyar Alhikima, daga nan mu baka maganin mu waɗanda ake karɓar su da manya-manyan kuɗaɗe, za mu baka su kyauta domin buƙatar addu'o'i a bakin al'umma. Za mu tafi jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magungunan mu kyauta a cikin jihar Filato da izinin Ubangiji, inda za mu fara wannan aiki tun daga ranar 5 ga watan 9 har zuwa ranar 15 ga watan 9 shekara ta 2023. Kwana 10 za mu muna raba muku magunguna mutanen Jos. Za a same mu a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Iya abin da za ka yi kawai za ka yanki rigista ne daga cibiyar Alhikima. Daga nan sai ka faɗi kowace irin matsala da izinin Allah. Kamar yadda kuka sani, muna da magunguna masu yawa, muna da magunguna mabambanta. Ku yi amfani da wannan dama wajen sanar da 'yan uwanku da abokan arzikinku, musamman waɗanda suke fama da cututtuka kuma suke da ƙaramin ƙarfi. Muna roƙon addu'a a gare ku al'umma, Allah ya sa mu gama wannan ayyuka na alkhairi lafiya, Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma ɗaukaka. Ni ne naku Abdullahi Alhikima, ina gaisuwa ga masoyana a duk inda suke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Daga ina kake?
Kamar ya daga ina nake? Ya yake min irin wannan tambayar sai ka ce wani ƙaramin yaro. Dama idan zan fita sai na tambaye ki ne ko da umarnin ki nake fita? Ya yake ringa min irin wannan tambayar sai ka ce wani ƙaramin yaro?
Kaga Jamilu, ka fara bani amsar tambayar da na yi maka kafin ka kawo min wata sharhi. Ko ka zata ban san sanda ka fita ba ne? Ina ji kana waya da dare. Wace ce Raliya?
To shine menene dan kin san na fita? Ku ce miki akai da na fita satar hanya ne.
To in ba satar hanya ba ne menene? Ka fita tun jiya da daddare baka dawo ba, kuma ka kwana a can ka dawo yanzu. Ka faɗa min wace ce Raliya?
Baranya. Mun kama ki wani.
Ko tafiya ma za ka bar na tsaye? To wallahi baka isa ba sai ka faɗa min daga inda kake. Sai ka faɗa min wace ce Raliya.
Lantana ta ƙara suɓuce mun. Ta tabbata ta suɓuce mun. Sannan cikin da nake alfahari da shi ƙwaya ɗaya ta zuba mun da shi. Wallahi ba zan yadda ba.
Kamar ya?
Kamar yadda na gaya maka. Wallahi sai ni ƙara su, ba zan yadda ba.
Safiyanu, ka ba abin nan a hankali. Idan fa baka manta ba, kai ne ka fara azabtar da yarinyar nan. Bai kamata ka ɗau abin nan haka ba.
Ko mene walantana bai kamata ta hukunta ni ta wannan hanyar ba. Shekara shida, shekara shida ina neman haihuwar ɗa. A samu cikin ta zub da shi, wallahi ba zan yadda ba. Ba wanda ya sai dakatar da ni akan wannan abu.
Safiyanu, kai fa da kanka kake gaya min cewar wanda yake tare da Lantana ya ninka ka sau 1000, kuma ka san yadda ƙasar nan take. Kaga wallahi ka bi abin nan a hankali. Allah in baka wasa ba za ku kwana a ciki.
Kamalu kenan. Kamar ma baka san ma me ake nufi ba.
Safiyanu, shawarar da zan baka guda ɗaya ce. Ka je ku daidaita da wadda mahaifiyarka take so ta haɗa kuɗin nan. Ina ga haka zai fi maka, ka huta kai ma wallahi. In ya so ka ganin da shekara ɗaya za ku iya samun ɗama.
Wannan kafuzurin? Wannan tarkon alƙalin? Wallahi ba za ka taɓa ganewa ba. Wallahi ba za ka gane ba.
Ai kaji, wannan kafuzurin da kake faɗa ta fi maka rufin asiri, ta fi maka kwanciyar hankali. Ka je ka bi umarnin mahaifiyarka mana.
To wani ai na kasa gane maka ne. Wai duk wannan farin cikin da tun safe na kake yin sa na menene ne?
Ai Alhaji, wannan farin cikin da nake tun jiya nake yi shi. Tun jiya nake wannan farin ciki.
To kuɗi ka samu ne masu nauyi haka ko me?
Kai matsalar ka kai mayan kuɗi ne wallahi. Kai duk maganar da aka yi kace kuɗi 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 haba.
To ni mayan kuɗi ne.
Eh.
To a wannan zamanin da rayuwar da muke ciki waye baya son kuɗi?
Gaskiya ne, haka ne kowa yana.
Waye baya son kuɗi? Kai mutuncin ka fa a wannan rayuwar wallahi in gaya maka aljihunka.
Eh gaskiya ne, haka ne.
Yawwa.
To bari ka ji abin da ya faru. Lantana dai idda ta riga ta ƙare yanzu. Jiya cikin ta ya zube. To kaga ba magana idda, idda kuma ta riga ta ƙare yanzu wasallam wa kitabihi kawai zuwa za a je a yi neman aure kawai a ɗaura a wuce wurin. Shi za ga ina tonnan murna wallahi.
Lalle. To Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani.
Me kake nufi? Wani irin mugun ji mugun gani? Oke baki zaka mun?
A ni dai ba abin da nake nufi.
To falle kul khairan aw liyasmut, haka annabi ce. Bari ka ji in gaya maka, kar ka sake kai mun baki. Kai ne amini na ɗaya tilo tak, ba zai yiwu ka zo kai mun baki ba, tunda ni ba taɓa maka baki ba. Yawwa, kawai ka faɗi alheri ko kai shiru, yawwa shine. Ha? To ma baki ba ka zo kai mun baki saboda me? Ai ina cikin murna ka zo ka bata min, banda ma kai ne ma Uzair Allah ya tuba. Wallahi da ba zan da ta zai ba Allah. Allah wallahi.
Turƙa shi. Ai dole ki rikice Husna.
Ni yanzu damuwata inda zan je in samu mafita. Domin kuwa ba zan je wurin bakar ashana ba. Saboda ashana shi ni ko auduga bata ƙona min ba.
To shikenan. Bari za mu je wani gurin zan tambayi wata. Idan na tambaye ta, ta faɗa min sai in zo mu je.
Salma, dan Allah kar ki jirga ni, kin san wannan aikin emergency ne.
Haba kar ki wani damu. Ashe an yi auren ƙanwarki shine kuke gayyace ni.
Wannan bikin je kana yi ka ne, ni kaina ko bikin ban je ni ba. Ni yanzu damuwan gidana kawai shine a gabana.
To wai me ya faru ne ana ta?
Dan Allah Salma ki bar wannan magana. Za mu tattauna daga baya. Za mu yi zancen. Yanzu ni hankali na gabaki ɗaya ba a kwance ba ne, gabaki ɗaya ba na hayyaci na.
Shikenan. Shikenan. Ba damuwa.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Na ɗauka ya ba za ka dawo ba, tunda ina takura maka bana barin ka kasarara.
Kin ga Husna, da Allah ki ƙyale ni. Na dawo a gaji, ba na son hayaniya da Allah yanzu.
Ai hayaniya ka siya kuma na siyar maka, har sai ka faɗa min wace ce Raliya.
Ina ce mun ga wannan magana tun da safe, me kuma ya dawo da ita?
Ai magana ba za ta mutu ba har sai ka sanar da ni wurin karuwar da ka je ka kwana.
Kin ga Husna, da Allah fita mun daga ɗaki.
Ba zan fita ba, ai ɗakin mijina ne.
Ok, ta gaban kenan?
Ina zan je inda ya fi nan?
To shikenan. A da na baki lokuta masu tsayi domin ko Allah ya saki gyara halayenki. To tunda halinki ba mai gyaruwa ba ne Husna, ki tafi gidanku na suke ki saki ɗaya.
Kishiyata. Kishiyata.
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka yassa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'u Islamic Center za a samu waraka bi izinin domin ita ce ake walakani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'ul Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko son. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifan masa da yawan mantuwa.
Istimina'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar insha Allah.
Ina masu fama da kankancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damu.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Sauran Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin junction ɗin Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Truwa STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Lawal Ahmad Jamilu a cikin fim ɗin Kishiyata. Wannan fasta a Kishiyata season 4 kenan na yan downloading ne.
Wanda 'yan downloading kuke saya ku makale a shagon ku domin ku zinka saukewa, kuna cin gashin kanku, kuna cin halakun ku. Duk wani downloading da bai da wannan poster, to ya sani idan aka kama shi yana tura Kishiyata, to za a ɗauki tsauran mataki a kansa, kuma kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Wannan ita ce poster ta Kishiyata, kuma gashi nan Abba Dan Ujile da kuma Mai Siga, duk kun san dai inda kuke saya, su ne waɗanda ake sayan wannan poster a wurinsu. Wannan ya zama kamar receipt da za ku iya makalawa a shagon ku, ku sauke fim ɗin Kishiyata, ku ringa tura wa mutane kuna cin halin. Saboda haka a Kishiyata kenan season 4, insha Allah tana nan, ku je ku neme ta a kasuwa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.